Sai dai fa kalaman na Honorable Murtala Husaini Mai Kifi da ke taimakawa Sanata Barau I Jibrin sun zo ne a yayin da aka fara nuna wa juna yatsa tsakanin wasu hadiman sanatan da kuma Alhaji Abdulmajid Dan Bilki Kwamanda, wanda koda a baya-bayan nan kun ji wani martani da jagoran 'yan midiya na gidan sanatan ya yi wa kwamandan kan sukar lamirin goyon bayan sabizarce da ya yi wa shugaban ƙasa Bola Ahmad Tinubu. Sai dai kuma da alama fa kwamandan ya ja layi da sanatan, domin kuwa idan kuka biyo mu za ku ji hanzarin da ya shigo da shi a wannan rana.
Idan ina neman wani abu wajen sanata, da ba sai na yi wannan magana, amma magana ce ta gaskiya na faɗa. Tsakanin Tinubu da talakawa, wane ne ba sanata goyon baya? Talaka su suka ba sanata goyon baya ya zama. Kuma wannan rigimar da wannan yaron zai buɗe, wallahi ba zai iya ta ba, kuma Barau ba zai iya ta ba, kuma a shirye nake in yi rigimar.
Amma fa sun ce sun shirya maka, ya kake tunanin cewar ba za a iya da kai ba?
Wallahi ko Barau ba zai iya rigima da ni ba, ballanta na wasu yaransa yan kuke ku ba mu. Kuma tunda sun buɗe, to ni ina shirye da mu zo daga nan har 2027 mu yi rigimar da su. Na ga wannan zai kasa tsakanina da su. Ni kasan na gaji rigimar siyasa, kuma ba ta isa ta, ba na jin tsoronta. Duk wannan ice zai yi rigima da kwamanda a siyasa, to izo bi faɗa in faɗa, mu bar wa talakawa su yanke hukunci. Babu hujjar da don suna tare da shugaban ƙasa, talakawa suna cikin masifa, ba tsaro, ga yunwa, ga fatara, ga masifa, ku zo ku ce wai kuna goyon bayan Bola Tinubu a arewa, mai iwa arewa kuma mai iwa North West din. Wannan zance ne na son zuciya.
Ba ka kallon hujjojinsu cewar a shekaru 2 jami'o'i biyu shugaban ƙasa ya amincewa Sanata Barau, menene laifi idan sun ce suna goyon bayan?
Maganar tsaro da talauci da gwamnatin Tinubu ta kakaga mutane shine abin tunani, ba maganar wani university guda biyu ba. Ko ya bashi ko kai ya bashi, za a fasa ilimi ne? Kuma yanzu 'ya'yan talakawa suna iya ilimin ne saboda kuɗin da aka sa akan ilimin.
To amma North West Development Commission da aka samar, ita ba za ta rage wannan raɗaɗin da talakawan ke ciki ba?
Wallahi ba za ta rage ba, sai dai a ɗan taɓa kaɗan. Halin da talakawan arewa suke ciki, ‘'ya'yansu ne 'yan daba, ‘'ya'yansu ne 'yan kwacen waya, addanci ya yawa saboda tsabar talauci. Kuma su 'yan siyasa irin wani abubuwan da suke yi suna ganin kamar cewa shine mafita. Wallahi wannan rigimar na shirye ta, domin ni Barau ba ubangidana ba ne, sai dai abokin siyasa ta ne. Shi kuma Barau ubangidansu ne, don haka mu zuba da ni da su.
Yanzu soyayya za ta juye ta zama ƙiyayya kenan idan mai sauraro ya fahimta.
Ai ni ba na ƙiyayya da Barau, ai wannan ma gaskiya na faɗa. Su bari kurakuran da muka ga ina yi, idan ya gyara sai mu zo mu yi shi, amma bai gyara ba, mu yi dalilin da za mu yi shi? Kaga ba ma kishin al'ummar mu, ba ma kishin yankin mu.
Duka duka da waɗannan kalamai na Alhaji Abdulmajid Ɗan Bilki Kwamanda ya kamata mu ja akalar shirin na wannan rana.